Faɗuwar gaba so ne ya sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kin manta da ni a ƙofar gida ko?
Kai haƙuri, ayyuka ne suka min yawa wallahi a gida.
Assalamu alaikum.
San da dawa yaya.
Zara.
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin kuma?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Zan shigo mu je, zan shigo.
Ban gane ba. Naji an kira ki da suna Zara. Daman ƙarya kike mun? Kika ce mun sunan ki Siyama?
Ka je an kira ni da suna Zara. Na amsa. Nan gaba dai ka ji an ce Momi ko Jidda, kuma duka amsa ne. A raina gaske.
Safiya, ku yi nan da ita, kada ku yi gaggawa zaunar da ita.
Me yasa baka son a zaunar da ita, likita? Baka gani yadda jikinta yake ne?
Wai me yasa ke baki da hankali? Me ya shafe ki game da abin da ya shafi lafiya?
Shamsiya, ɗan buɗe idon kin gani. Akwai matsala. Tabbas akwai matsala.
Ina ganin fa babu kowa a gidan nan.
Ga kuɗin nan 20,000. Idan ta fito ka bata, ka bata haƙuri.
Ba zan karɓa ba.
Me yasa ba za ka karɓa ba?
Idan dai har sai na ba ta ₦20,000 sannan za mu ci gaba da rayuwa da ita, sai dai mu rabu.
Zayyad, kai ɗan uwana ne kuma abokina. Ba na so ku
Likita, na ji jikinta yana zafi.
Na ga alamun haka a idanunta.
Zan daɗa gaya muku. Wallahi in dai cikin matata ya zube, na rantse da Allah sai na shari'a da ku gaba ɗayan ku.
Ka dai je ka nemi matarka, amma wallahi Shamsiya ba matarka ba ce, ka gane?
Amma dai ciki nawa ne ko?
Likita, jini da fa yake zuba a jikinta.
Ku kai ta cikin ɗaki na zo na mata allura. Ku maida ta ɗaki. Sannu.
Ya kamata mu gaggawa fita a samu mota a kai ta asibiti saboda aikin ba na nan ba ne.
Lafiya 'yan mata? Kike kuka?
Yayata ce ta rasu, shine aka ce in zo in faɗa wa liman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jana'iza a gidan Alhaji Iliya Mai Kore marigayi.
Lafiya ne? Lafiya? Ni bacci ma nake miki ana. Ke, daga ina? Daga ina ke kuma haka lafiya ko? Ita ko ba dukan ki aka yi ba? Ah. Ɗan gidan wace ce wannan ne? Yare ko? Yare to? Ɗan gidan wace ce wannan ne?
Allah sarki, Shamsiya ta zo nan gwajen jiki babu daɗi. Nan gwajen har ta biyo ₦50 ta zo ta yi sayayya. Allah mata rama, gashi nan ki tafi masa da ita.
Me ya faru ne?
Yaron nan Audu da ya auro yarinyar nan daga birni aka ce ba za ta zauna ba.
Audu wanne?
Audu nan gwadon mana, yaron Shi.
Na Malam Dogo, na gidan Malam Dogo. Na ji, na ji, na gane, na gane.
To wallahi Allah
Na yi aure ko daga birni aka ci yarinyar ma ta zo ko to ba ta iya ci ba. Amma Allahu akbar, Allah ya ji
kanta. Mata rasu.
Yarinya, mu yarinyar kirki ana zaton ba za ta iya zama a karkarar nan tamu ba, amma ta ba mu mamaki. Ita ce ta rasu?
Ita ce ta rasu.
Allah ubangiji jikanta, Allah ya sa ta huta. Allah ya sa ta huta, Allah ya saka mata da alheri.
Cak ba taku.
Mai gida soja, har yanzu hannunka da yana nan.
Ai ka san ko joka ma haka ya sani. Ina kai kan na kai barni. Dai wannan harka ce. Mun ci kuɗin arna da yawa. Amma
Saraki, wai yaushe aka canza tunaninka? Ba ka ce muka daina zuwa gurin nan ba?
Ke ba na ce da ke kar ki ƙara zuwa nan wurin ba. Idan kika kuskura na ganki kin ƙara zuwa gurin nan, zan samo shambaɗar yaɗiya. Zan dinga sabga miki ina zane ki har sai mun kai cikin gari a kin san kuma ba wanda ya isa ya ƙwace ki a hannuna ko. To ki kiyaye.
To ka ina ruwanka?
Wawu ya kawai mai gida soja. Wai haka ake soyayya ne? Duk inda saurayi yake wannan yarinyar tana bin shi wajen.
Bera ce.
Mai gida, wannan yarinya fa ta ci kai fa.
Na ji na ci kai, ni dai tashi mu tafi.
Ke ba na ce miki ki daina zuwa wajen nan ba? To duk abin da ya same ki, ke kika janyo kanki ko ba ruwana nan.
Ya Jamilu, ka zo ba ta yaya Audu ta rasu.
Shamsiya ce ta rasu? Shamsiya ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zayyad! Masaudu! Masaud!
Na'am baba.
Yawwa. An yi rasuwa a gidan marigayi Iliya Mai Kore. Saboda ku je ku zo mu tafi gidan sutura. Sauran ganku da ƙananan kaya.
Wai zai in tambaye ka ba. Wai ina ne gidan Alhaji Iliya Mai Ore?
Ina tunanin kamar layin nan ne da muka haɗu da Safiya. Da aka da matsala ne?
Ba kuma.
Wannan kukan da kake kukan banza ne, kukan munafinci ne. Dan kai ka kashe kanwata Shamsiya.
Haba malam. Haba malam. Ka fashe ya ji abin da yake ji mana. Ya za ka ce mutum matarsa ya mutu ka ce wai shi ne sanadin mutuwarsa?
Ka sake samun baki a cikin wannan magana. Na faɗa shi ya kashe mun kanwata.
Kai.
Kai da Kai
San waye kuwa?
Ina ƙara yin wata na sai ƙara yin saurara Allah, saurara, saurara. Haba, dukkan mai zama mace ne. Menene ga Allah muka zo gare shi? Ba wa zauna, wa ya zauna. Wani irin abu ne da me za mu yi?
Ba a kawo mana raini
Ku zauna, ku zauna, ya haƙuri, ya haƙuri. Dan me ne mamaci ne? Allah ne ya bayar kuma Allah ne ya karɓa abin sa. Ne mata addu'a Allah ya sa cika cikin da imani. Ai bai dace ku riƙa yin haka ba. Da me za mu ji? Ko ba musulmai ba ne, mutukar ga musulmai ne. Mun san kowane mai mamaci ne. Ko saboda kada kuma jin wani abu. Mu tsaya ne mata addu'a, abin da ake so da ita a riƙa yi mata addu'a. In kana so ka nuna mamaci ƙauna, duk sanda kai sallah kai masa addu'a. Shine babbar ƙauna.
Ya yi Bashir, ka so tana motsi. Tana motsi wallahi.
Ina miki zancen samarin nan naki. Kin ki fahimce ni. 20,000 20,000. Ai waɗanda kike tsammanin ba za su iya din ba, su ne za su iya.
Ai ni na tunanin za su bani 20,000, sai kuma gashi nan sun kasa bani, ina tunanin haka. Ashe duk cikin su babu wanda zai iya bani 20,000.
A wanda kike gani kamar kin daina, wataƙila ma a gusu da ya samu waɗannan ka ai sai dai ƙarya.
Wallahi ni dai na tabbata haka, amma dai.
Ai ba a daina ba, ai dai ai fatan ai dace kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam! Baka san nan gidan matan aure ba ne ka shigo mana kai tsaye?
Gidan matan aure ko kuma gidan zawarawa? Ko baki san ina da labarin gidan ba? Shine kika min ƙarya. Kika ce yaron nan baya gidan nan. Kuma yanzu ni na tabbatar da cewa yana gidan.
Kai ka ga malam, ba fa tsoron ka ake ji ba. Dan ana ce maka zaki a gari. Ba fa haɗiye ni za ka yi ba. Wallahi ko ka fita a cikin gidan nan ko in maka ihun kwarto, jama'ar unguwa su zo su tara maka na jaki, ko inda kake ka koma ba za a gane ka ba.
Ke baki da labari na ne? Baki San kowa ya ba ne ni da cikin garin nan ba wanda baya tsoro na. Idan mutum ya kuskure ya munafunci na ko ya mun laifi, ƙaramin hukunci na zare hannunsa rataya ma a wuya ya shiga gari ina bin sa a baya ki ga yadda ake gudu. Zaki ya shigo gari, soja ke. Saboda ki shiga taitayin ki. Ba mu alƙawarin cewa da ni da ke wani zai wa wani ƙarya ba, saboda haka ki shiga taitayin ki.
Ka ga malam, ka fice min daga gida.
Zan fita, amma ina so in gaya miki, kina da kyau, kina daga cikin irin matan da nake so, shi yasa nake yafe miki. Amma zan tafi, da kanki za ki kawo kanki wajena.
Ah, to ni na ga kaddara. Yanzu ka wannan ko a mace ya za ka yi da ni? Gawa ta ne maka ta sa maka a gaba, ya kamata ka ruga. Dan kai ba kalan mazan da nake so ba ne ni kuma. In ni kalan matar da kake so ne, to ni ba kalan mazan da nake so ba ne. A mace na fi ƙarfin ka haka a raye. In Allah ya yarda aniyar ka ta bi ka. Kin ga? Mi ta kanmu.
Yani baba.
Wallahi normal dai ne.
Ta ba ya gurin.
Wallahi komai yana ka.
To, su kuma oga bacci ke yi.
Wallahi. Allah. Ina gaya miki. Da kanki. Da kanki. Da kanki za ki kawo kanki fa. Da kanki. Eh! Hai! Na take?
Wa gidan oga?
Na didi. Wani mafarki nake?
Gashi fa oga.
La ilaha illallah.
Faduwar gaba so ne yasa zuciya da taki zan so su zama ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Sunusi Yam Yahaya, wanda kuka fi sani da Zangon Waka, edita na wannan fim mai suna Faɗuwar Gaba. Ku je channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yadda da mun ɗora muku sabon aikinmu za a dinga sanar muku. Kada ku manta, Kamal MC Hausa TV. Mun gode.